Cewa ɗan sanda abokin kowa, gaskiya na daɗe da goge wannan magana. Ɗan sanda ba abokin kowa ba ne. Shi ɗan sanda gatan kowa ne, ba aboki ba. Shi gata ne. Idan ka ce ɗan sanda abokin kowa, ɗan sanda ba abokin ɓarawo ba. Amma in aka koro ɓarawo, ina yake zuwa? Wurin ɗan sanda yake zuwa.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam, Human Rights.
Defenders and Advocacy Center nan jihar Zamfara. Na farko ina yi ma Allah godiya, kuma muna gode ma shi mai girma DPO na Central, kuma kuma muna gode muku saboda ku ku ne idon shi, ku ne kunnuwan shi. Saboda haka shi shi kadai ba zai iya aikin ba sai da ku. Kuma jawabin da ya yi a nan ya yi trusting dole. To Allah ya ƙara sa trusting tsakaninku kuma ya ƙara faɗaɗa shi har zuwa gare mu. Sannan na biyu, magana ta gaskiya, kamar yadda coordinator ya faɗa, babu wani a in ce ban so in ce ɗan sanda, na fi amfani da ɗan doka, saboda dukan ku ba sanduna, kuma dokan nan ita ce sanda, ita ce bindiga, ita ce kowane makami da kake da shi. Dokan nan ita ce wannan makamin. Na farko ke. Na biyu, akan ɗan yi wani magana wani lokaci ana cewa ɗan sanda abokin kowa. Gaskiya na daɗe da goge wannan magana. Ɗan sanda ba abokin kowa ba ne. Shi ɗan sanda gatan kowa ne, ba aboki ba. Shi gata ne. Idan ka ce ɗan sanda abokin kowa, ɗan sanda ba abokin ɓarawo ba. Amma in aka koro ɓarawo, ina yake zuwa? Wurin ɗan sanda yake zuwa. Saboda me? Saboda shi ne gatan shi. Ɗinmu shi ne Nigerian Police Force. Na faɗi wannan conferences da yawa a cikin Najeriya. First step ɗinmu Nigerian Police. Su kuma Nigerian Police, first step ɗinsu ne bincike ne suke yi, ba yanka mutane suke ba wani abu ba. Akwai taron da muka je muka wayar da mutane kai, mutane suna complain cewa ana kulle mutane. Okay, fine, amma ka tambaye mutane me yasa ake kulle mutane, ba su sani ba. Idan aka kulle ka, an taimake ka ne, kuma an taimaki wanda kuke rigima tare da shi. Bai ganka ba balle ya rama, ya saba wa doka. Kai kuma ba a barka ba balle a ji maka. So an yi abu daidai. So these are the issues. To irin wayannan abubuwan sai suka samu ka ce kai, ba maganan confrontation, magana ne ta mu zauna mu yi aiki tare, saboda duk aikin nan da muke so mu yi da wanda 'yan sanda suke da kuwa, don me ake yi? Duka don community ɗin ne. Idan aka samu tsabtataccen community, dukkan mu za mu wala, dukkan mu za mu samu sauƙin rayuwa. Yau me muke ciki a cikin jihar Zamfara? Matsala. Matsalar nan har ta kai ta kawo, ta ci daji. Yau gaba ɗaya ba wanda yake ganin girman kowa. Mutane ba su ganin girman gwamna. Wannan ya zagi gwamna, wannan ya zagi shugaban kasa, wannan ya zagi kwamishinan 'yan sanda, wannan ya zagi wa. Haka ake ta yi har malamai sun shigo, su ma zagin su ake. Da suna ganin cewa other constituted authority ba sa yin aiki sai to su ma yanzu zagin su ake, sarakuna zagin su ake, duka mun rude. To me ya kamata mu? Dole mu dawo da hankalin mu wuri guda, kamar yadda mai girma DPO ya magana. An samu divided house, shi yasa ake samun wayannan matsaloli. Saboda haka muna jin farin cikin zuwan kwanan. Sannan magana ta uku shine, a mai girma DPO, zuwan da ya yi nan shine na farko da jami'in ɗan sanda ya zo official, ya zo wannan office, kuma ba za mu taɓa manta wannan. Kuma ina tabbatar muku, in Allah so ya yarda, mu ma za mu yi compensating in wannan abu. Mu ma za mu yi rubutu specifically akan wannan abun, kuma akan wannan shawarar da ya zo ya bamu, za mu yi documenting ɗinta. Na biyu shine ya yi maganar legacy. Akwai wani wanda ya tafi yanzu, is a senior police officer, ina jin ya kusa shiga cikin DC in ma bai shiga ba. Kun san shi, ya zauna da ku a Central. Shine a lokacin yana CSP Haladu. Haladu ya ba mu gudunmuwa fiye da yadda mutum yake tsammani. Kamar Yadda ne zo da shawara, kamar yadda sakataren mu ya faɗa, idan mutum ya baka shawara, wallahi ya fi ya ɗauki kuɗi ya baka, balle a wannan zamani da ake ciki, wanda matsala ce fa guda ɗaya za ka yi kawai a cinye ka, an wuce wurin. Sai ya hangi matsalan nan, sai ya zo ya gaya maka, kuma ya ba mu chairman shawara, sannan ya dawo ya ba ma mu lieutenant ɗin shawara. Magana ta gaskiya ce. Sannan mai girma DPO, akwai wani program wanda yake a rubuce ne, muna ganin still dai muna tattaunawa on the executive table, issues na satan waya da issues na satan machine da irin wayannan gadgets ɗin. Akwai hanyoyi da muka yi research sosai a kai, kuma muna ganin wayannan hanyoyin za su taimaka ma 'yan sanda, za su taimaka mana, za su taimaka ma gwamnati. Saboda haka idan muka kai gacin da muka abin nan, za mu yi presenting maka so that kai ma ka ɗaga shi zuwa ga mai girma kwamishina, har da ya kai ga wajen shi His Excellency gwamna, saboda a samu sauƙin wannan abu. Saboda in ba a samu hanyoyin da aka yi curtailing wa'annan abubuwan ba, magana ta gaskiya, crime ɗin will still go on. Saboda mun san yanzu irin rawan da wannan abun yake takawa a rayuwar ɗan adam. Yanzu ya wuce komi, komi wannan abun ya wuce. Maimakon mu yi amfani da ita ta hanyar da ya dace, mun kuma muna amfani da ita ta hanyar shi. Saboda haka iyakacin abin da zan ce kenan. Allah ya sa mu dace.
Ina ganin was absent to akwai any other? Okay, yes. Akwai mai magana sai ya
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam, Human Rights, da ke garin Gusau na 'Yar Dole a kan Bare Plaza, su ne suke bayani gun al'umma, ku ji ni.